Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mafarkin Ummi, kashi na 13. Yana katse waya ya cije baki, sannan ya ja numfashi da kyar yana ƙoƙarin mai da abin da ya tokare masa zuciya. To waye zai masa wannan wulaƙancin? Baya jin restaurant ɗin da ya oda abincin za su yi da ayi wannan abin, domin sun san kan aikinsu kuma suna kare haƙƙin customers da kula da abincinsu. Tunda shi ma a can yake cin abinci. Ya dai fi zargin Malam Kalla ko kuma Nihila kamar yadda Maryam ta faɗa. Baya so ya zargi Nihila a halin yanzu, amma wani ɓangare na zuciyarsa yana gaya masa cewa abin da ya fi haka ma za ta iya yi. Nan take ya kashe kwamfuta ya rufe, ya ɗauki makullin motarsa ya fice. Dan da Maryam ta sanar da shi tana gida kuma bata amsa wayarsa ba, ya yi tunanin ko fushi take da shi. Don haka yana isa ƙofar gidan ya kashe motarsa, ya fito ya sami yaro ya tura shi, ya je cikin gidan ya sanar da su Usman yana sallama da Sumayya. Ba a ɗauki lokaci ba yaron ya dawo ya ce masa an ce ya shiga. Tana tsaye a ƙofar falon da suka saba zama. Fuskar ta babu yabo ba fallasa, amma daga abin da ya gani sai ya ga kamar har ta rame. Sai da ya kai har gaban ta ya tsaya, sannan ta matsa ya shiga ciki da sallama. Bayan sun zauna ta gaishe shi ya amsa. Cike da nuna kula ya ce, wai jiya ƙadangare Kalla ya kawo miki abincin da na aiko? Yana kula da yanayin da ta shiga saboda ya ambaci ƙadangare. Ta buɗe baki a hankali ta ce, eh. Subhanallahi, dan Allah ki yi haƙuri, please. Ina fatan dai kin san ba zan taɓa yin abin da zai cutar da ke ba, balle har na sa miki wani abu a abinci. Ta ɗaga kai tana murmushin yaƙe. Na sani, na san ba kai ba ne. Ya sauke ajiyar zuciya. Sannu, a yi ba sai kin ga likita ba? Dan na ga kamar har yanzu baki dawo normal ba. Ta jijjiga kai. No, I will be fine. Don gobe ma insha Allahu zan je aiki. Ki yi haƙuri kin ji. Suka kalli juna suna murmushi. Sai dai shi gani yake kamar har zuwa yanzu bata gama sakewa da shi ba. Da haka yake jin kamar bata haƙura ba. Suka yi shiru na ɗan lokaci kowa da abin da yake ransa. Jimawa kaɗan ta yi gyaran murya ta ce na haƙura kuma komai ya wuce. Amma don Allah mu yi haƙuri da juna. Cikin damuwa ya tari numfashinta, kada ki min haka Sumayya, don Allah ki yi haƙuri. Wallahi zan ɗauki mataki akan duk wanda yake da hannu a cikin wannan abin. To ai baka saurari me zan ce ba. Ta saka yatsa ta share ƙwallo da ta gangaro mata. Sannan ta ce ni ba so nake ka ɗauki mataki ba, don ma na riga na yafe ko ma waye. Amma don Allah ka yi haƙuri da aurena. Gaskiya ba zan iya auren ka ba. Allah ya sani Mama Afaf nake zargi a cikin lamarin nan. Tunda dama ta kira wani ta ce idan ba rabu da kai ba sai ta lalata min rayuwa. Wannan abin da ta yi, wanda duk alamu sun nuna tsafi ne, kaga za ta iya yin fiye da haka idan ba rabu da kai ba. Ko da na aure ka kuma haka za ta ci gaba da jifana da fitintunu kala-kala. Gashi ba zan iya wannan rayuwar ba, kuma ummanmu ma ba za ta iya ba. Idan dai ba so kake hawan jini ya kama ta ba saboda damuwa ita ma ta mutu ta bar mu kamar yadda abinmu ya rasu. To ka yi haƙuri. Ina son ka wallahi. Dan yanzu ma sai na jinya zuciyata. Amma dai ba zan iya rayuwar gidanka ba. Ta yi shiru alama ta gama magana. Ya sa bayan hannunsa ya goge gumin da ya tsatsafo masa a fuska. Ya muskuta kaɗan sannan ya ce don Allah kada ki ci haka Sumayya. Ki bari mu bi abin nan a hankali. Kada ki min haka. Kar ki wahalar da zukatanmu. Ta kalle shi da idanuwanta waɗanda suka riga suka cicciko da hawaye tana murmushin yaƙe. Ta ce Umma ta ce ma tana son ganin ka. Ka bari ta zo. Ta miƙe ba tare da ta saurare shi ba ta shige cikin gida. Ya gyara zama ya jingina sosai. Ya dafe kansa wanda zuwa lokacin ya fara sara a hankali. Ya za a yi rabu da Sumayya? Ba zai yiwu ba. Sallamar Umma ce ta katse masa tunani. Ta ƙaraso ta zauna inda Sumayya ta tashi. Bayan ya amsa sallamar tata, ya sauka daga kan kujera ya zauna akan kafet ya gaishe ta. Bayan ta amsa gaisuwa, ya ce Umma don Allah ki yi haƙuri. Wallahi ban san inda aka samu matsala da aiken da na yo ba. Amma insha Allahu zan bincika kuma zan ɗau mataki a kai. Ta ce babu komai, wannan ai ya wuce, Allah ya kiyaye gaba. Amin ya Allah, na gode. Amma don Allah Usman kai min alfarma, ka rabu da Sumayya. Wallahi na san kai mutumin kirki ne, kuma na san za ka riƙe min ita cikin girmamawa. Amma gaskiya ban ga alamar matarka za ta bari a samu nutsuwar da ake buƙata a aure ba. Kuma yaran nan su kenan da ni, mahaifinsu ya mutu ya bar min su amana. Ba zan iya bari ta shiga inda za a jefa ta a wani hali ba.
Kamar yadda ba zan bari ita ma ta shigar maka da wata fitina cikin iyalinka ba. Na san da wahala domin ita ma tana son ka. Amma Hausawa sun ce da asara gara gida don ci. Ku yi haƙuri, Allah ya zaɓa muku mafi alkhairi a junanku. Cikin damuwa ya ce, Umma, don Allah ki yi haƙuri. Wallahi hakan ba za ta sake faruwa ba. Kuma wannan ɗin ma zan ɗauki mataki a kai. Don Allah ki yi haƙuri, Umma. Nan da ‘yan kwanaki ma abinmu ya ce za a zo a yi magana aurenmu. To don Allah ka ba su haƙuri, ba sai sun zo ba. Don wannan aure ba zai yiwu ba. Ita ma Sumayya iyayenta ba za su ba da aurenta ba idan suka ji wannan labarin. Ka yi haƙuri don Allah, Allah haɗa kowa da rabansa na alkhairi. Allah ya so ka fiye da yadda kake son Sumayya. Ta miƙe ba tare da ta saurare shi ba, ta ce, ka gaida mutanen gida. Ta fice ta bar shi a nan zaune. Tuƙi kawai yake ba tare da ya san inda ya nufa ba. Sai da ya ɗan yi nisa da gidan sannan ya fakin a gefen hanya don ya samu nutsuwa. Ya kifa kansa akan sitiyarin mota cike da tsananin damuwa. Ya za a ce ya rabu da Sumayya? Gaskiya ba zai iya ba. Dole ma ya san yadda zai yi Umma ta janye wannan maganar tata. Dan da dai ko a yanzu ma da ake cikin wannan halin Sumayya ta sanar da shi tana son shi. To don me za a ce sai ya rabu da ita saboda Nihila ba ta son ganin sa tare? Ba zai yiwu ba. Ya ɗago kansa ya gyara zama ya zaro wayarsa daga aljihu. Nan da nan ya lalubo lambar Mustapha ya danna masa kira. Ya san watakila Mustapha zai taya shi neman mafita. Yana amsa wayar ya ce, mutumina, ina meeting. Can I call you back? Yes, no problem. Suka tsinke kiran a lokaci guda. Ya ja tsaki a fili. Wannan wace irin jarabawa ce? Yana buƙatar ya magana da wani wanda zai iya bashi shawara kafin ya haukace yanzu nan. Da a ce babu wata tsama tsakaninsa da Ummi da ita zai kirawo. Ya san tabbas za ta samar masa mafita. To amma a halin yanzu ya san murna ma Ummi za ta yi da wannan matsala. A take dabara ta faɗo masa, ya tada motarsa ya jefa ta titi ya nufi gidan Nabila. Ya san ko bata samar masa mafita ba, za ta taya shi jajantawa. Har ya kusa isa gidan nata sai kuma ya canza shawara. Gara ya sanarwa Abba, tunda shi ne wanda ya bashi umarnin ya ci gaba da neman auren, zai goya masa baya. Ya zaro wayarsa ya danna Abban kira, inda nan take sanar da shi yana ofis. Ba tare da ɓata lokaci ba ya juya kan mota ya kama hanyar ofis ɗin Abba. A hankali ya tura ofis ɗin ya shiga da sallama. Sanyi da ƙamshin ofis ɗin dole suka rage masa damuwa tun ma kafin ya ƙarasa kusa da Abba. Yana zaune akan kujerar zaman mutum uku wadda take daga gefe a cikin katafaren ofis ɗin. Da kofin shayi a teburin glass ɗin da yake gabansa, da alama shayin yake sha. Bayan ya amsa sallama sai ya nuna masa waje kusa da shi yana faɗin, bismillah. Ya ƙarasa ya zauna sannan ya gaida abban nasa. Ya dube shi ya ce, za ka sha tea? Kofi ko malt? Ya yi dariya don bai taɓa sanin Abba ya san yana shan malt ba, ya ce, no. Suka yi shiru na ɗan lokaci. Abban ya ƙarasa rubuce-rubuce a takardun da suke gabansa, sannan ya ɗago ya kalle shi bayan ya ajiye takardun akan ɗan ƙaramin tebur ɗin da yake gefen hagunsa yana faɗin, to ya aka ake nema na emergency? Ya yi gajeriyar dariya saboda yadda Abban ya yi tambayar. Ba zai iya tuna lokacin da suka yi magana irin wannan da Abba ba. Zai iya cewa tun lokacin da Abba ya so ya ƙara aure shekaru 18 da suka wuce, ba su sake samun fahimtar juna ba. Gaba ɗaya sai suka fita harkarsa saboda yadda a lokacin suke ganin kamar ummansu za ta cutu. Sai dai gashi yanzu har ya fara fahimtar wasu abubuwa. Haka kawai yake ji kamar ya yi kewar Abban tsawon lokaci. Kamar sun daɗe ba su haɗu ba sai yanzu. Ko kuma kamar Abban ya yi wata doguwar tafiya ne sai yanzu ne ya dawo. Ko kuma ma shi ne ya yi tafiyar bai gane ba. Abba, dama Sumayya ce, yarinyar da nake neman aure. Me ya faru da ita? Cikin nutsuwa ya ba shi labarin abin da ya faru da kuma yadda suka yi da ummanta har zuwa yadda yake zargin Nihila. Ya ce, abin mamaki. Allah ya sawaƙe. Amma dai kafin kai wa Nihila magana, ka fara bincikar direban naka. Don tabbas sai da haɗin bakinsa ne hakan zai faru. Idan kuma aka gama kes ɗin, to gaskiya ka sallame shi. Don wannan za a iya amfani da shi a kashe ka. Ita kuma Nihila in dai har ya tabbata ita ce, to ya kamata ka san me za ka ce mata. Amma fa kada ka yadda ta tunzura ka ka sake ta. Ka san mata idan akan magana kishi ne sai haƙuri. Don haka ka bi ta a hankali, komai zai wuce insha Allah. Insha Allah, Abba. Suka yi shiru na ɗan lokaci. Shi yana sauraron abin da Abban zai ce, yayin da shi kuma Abban yake nazarin abin yi. Jimawa kaɗan Abba ya ce, ka samo min full name da contact ɗin waliyinta. In ya so ka bar magana a hannuna zuwa gobe mu gani. Tunda na san ba mahaifiyarta ce waliyyarta ba. Kuma ka san sha'anin mata. Gara mai magana da iyayenta maza.
Eh, haka ne, ina da lambar yayan mahaifinta kuma da ƙanin mahaifiyar tata ma. Amma shi ƙanin mahaifiyar tata yana Kano. Yayan mahaifin nata ne yake nan Kubwa. Yauwa, to contact ɗinsa za ka bani. Nan take Abba ya miƙa masa takarda ya rubuta masa suna da lambar wayar baffan Sumayya, wanda shi ma a wajenta ya samu lokacin da baffan nata ya kwanta a asibiti ya je ya dubo shi. Suka ɗan taɓa hira sannan ya masa sallama yana faɗin, "Abba, bara na je na koma ofis, na bar aiki da yawa." "Ok, babu laifi. Ka buɗe firij ka ɗauki malt ɗin ka sha a hanya." Ya yi murmushi sannan ya ƙarasa ya buɗe ƙaramin firij ɗin ya ɗauki maltina guda ɗaya sannan ya wa Abba sallama ya fice. Yana kan hanyar komawa ofis ɗin kiran Mustapha ya shigo. Ya amsa suka gaisa sannan ya masa bayanin dalilin da yasa yake neman sa kuma ya sanar da shi ya je sun yi magana da Abba. Ya ce, "Ka san dama na sha gaya maka wannan ɗan iskan direban naka yana kama da ɓarayi ko? Sai an yi magana ka ce wai tausayi yake baka saboda yana da iyali. Gaskiya sai an ci ubansa wallahi. Sai ya faɗi yadda aka yi ƙadangare ya shiga cikin abincin da ya karɓa daga rastoran ɗin nan. Ani ma ba zan saurara masa ba wallahi. Abba ma ya ce idan dai har da shi aka haɗa baki to korar shi za a yi daga aikin. Yauwa, bara na fito yanzu, zai ci ubansa. Duk inda yake ka kirawo shi mu haɗu a ofis ɗin nan da 30 minutes." Suka ajiye wayar ya ƙarasa ofis ɗin. Haka ya shiga ofis ɗin ya zauna yana jiran isowar Mustapha. Tunda ya riga ya ga Kalla ya san yana ofis ɗin har ma ya gaya masa zai aike shi. Bai daɗe da zama ba Mustapha ya shigo ofis ɗin. Bayan sun sake tattaunawa ya kira sakatarensa a waya ya ce a turo masa Malam Kalla. Cikin girmamawa ya gaishe su sannan ya matsa gefen tebur ɗin cike da girmamawa ya ce, "Yallaɓai, gani, an shirya aiken ne?" Ya nuna masa kujerar zaman mutum uku da ke gefe a ofis ɗin ya ce, "Kalla, zauna daga can tukunna, magana zami." Sai ya zauna yana ta wani haɗa jiki yana murmushin yaƙe. Sannan Usman ɗin ya ce, "Jiya da ka karɓo abinci ka kai wa Sumayya, me ka saka a cikin abincin?" Nan da nan ya hau rawar jiki yana zare ido saboda rashin gaskiya. Sai kuma ya yi basaja cikin minti ɗaya lalubo nutsuwarsa ya ce, "A ai an kai yallaɓai, ƙalau na kai kuma ta karɓa da hannunta." "Tambayar ka nake, me ka saka a ciki?" "Haba yallaɓai, me zan saka kuma? Abin da na riga na saba kaiwa kuma ko dubawa ba na yi. Yadda na karɓa haka nake kaiwa fa. Ita ma ta sani yallaɓai." Mustapha ya ce, "Na jiya ba haka ka kai shi ba Malam Kalla. An saka wani ƙadangare a ciki wanda bincike ya nuna tsafi ne." Ya zaro ido yana shirin ɗora hannu a ka. "Wallahi yallaɓai ban san yadda aka yi haka ta faru ba. Ni dai abincin nan a kwali yake, aka bani na karɓa, na je na kai mata. Wallahi babu abin da na saka a ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." "Ka san Allah Kalla, sai ka faɗi abin da ya faru da abincin nan. Idan ba haka ba 'yan sanda zan bawa ajiyarka. Su surfa min kai. Idan kai laushi zuwa jibi ka faɗi yadda aka yi ƙadangare ya shiga cikin wannan kwalin abincin." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya juya ya dubi Usman. "Yallaɓai ka sa baki. Dan Allah ka saka baki. Wallahi ban saka komai ba. Ba yau ka saba min aiken nan ba. Ba yau ka saba tura ni ba yallaɓai. Kuma wallahi ko buɗa ba na yi nake kaiwa. Dan Allah yallaɓai ku yi min rai." Kafin a yi wani abu Mustapha ya ɗaga wayarsa ya kira wata lamba. Sai ji kawai suka ya ce, "Ku shigo ofisa. Ku ce a nuna muku ofis ɗin darakto, muna ciki da mai laifin." Nan da nan Kalla ya sake rikicewa ya tsuguna a gaban Mustapha yana magiya da rantsuwar shi bai san me ya faru ba. Kafin minti 5 'yan sanda biyu sun shigo sanye da uniform. Nan da nan Kalla ya sake birkicewa ya dubi Usman ya ce, "Yallaɓai don Allah kada ka sa a tsare ni. Ga iyali sannan ga mahaifiyata ba ta da lafiya. Ban san wani hali za su shiga ba idan aka ce an tsare ni, kai min afuwa." Mustapha ya ce, "Ai baka duba su ba a lokacin da kai naka wulakancin ko? Ka faɗa mana me ya faru da abincin nan. Idan ba haka ba wallahi sai ka yi sati a sel kafin ma a waiwaye ka." Ofisa ya ce, "Ai da ganin wannan kwastoma ne yallaɓai, ka bari kawai mu tafi da shi station. Dole za ka ji bayani." Nan da nan ya buɗe baki ya sanar da su abin da ya faru, ya yi masa bayanin yadda suka yi shi da Nihila, ya kuma kwatanta musu inda ya haɗu da yaran da ta saka aiki. Har alert ɗin da ta yi masa sai da ya nuna musu. Sai da Usman ya yi da gaske sannan Mustapha ya bar shi ya tafi bayan an kore shi daga aiki. Dan dacewa ya tafi da shi police station sai sun yi shari'a da shi. Haka ya fice daga ofis ɗin cikin borin kunya. Yana so ya ba Usman haƙuri amma yana tsoron kada Mustapha ya ce sai ya kwana a sel. Bayan officers ɗin sun fice, Usman ya dubi Mustapha cike da damuwa. Ya ce, "Ban san yadda zan yi da Nihila ba, amma dole sai ta ji daga gare ni. Yanzu da ta kashe 'yar mutane fa. Ka san yadda za ka yi ka taka mata birki wallahi. Idan ba haka ba, na ɗaukar wa Sumayya lauya, sai an rubuta undertaking.
Saboda idan wani abu ya same ta mun san wa za mu kama. Ya harare shi, ya ce, to ai kishi ba hauka ba ne ko? Ta tsorata ka mana kai da ka kai kanka wajen Sumayya. Dan me za a dinga traumatizing ɗin innocent girl? Kai ma ka san ba zan ƙyale ta ba, sai dai duk abin da za a yi a yi. Amma ba zan ƙyale ta ba, dole sai ranta ya ɓaci. Suka ƙarasa hirarrakinsu sannan suka yi sallama, Mustapha ya koma nashi ofis ɗin. Ta gamsu da hukuncin da ummanta ta ɗauka na raba ta da Usman, domin zuwa yanzu abin ya fara bata tsoro. Ta riga ta san ba za ta iya wannan rayuwar ba, musamman yanzu da ta tabbatar har tsafi Nihila tana yi. Gashi bata ji wata magana daga Sa'ada ba. Wataƙila dai alaƙarta da Usman bata yi wa Sa'ada daɗi ba. Dan daga lokacin da suka fara soyayya da Usman bata sake waya ko chatin da Sa'ada ba. Ita dai ta san rashin sanin abin da zai je ya zo ne ya sa ta kasa neman Sa'ada. Amma bata san dalilin da ya sa ita Sa'adan bata neme ta ba. Rashin neman nata ne kuma da Sa'adan bata yi ba ya tabbatar mata da cewa Sa'adan bata yi na'am da soyayyarsa da Usman ba. Shi kenan yanzu tunda Umma ta ce ta rabu da Usman, ta yi asarar soyayya kuma ta yi asarar ƙawarta? Tabbas wannan shine a ɓata goma ɗaya bata gyaru ba. Bata taɓa nadamar soyayya da Usman kamar wannan lokacin ba. Shi kenan ita kuma haka rayuwarta za ta ƙare. Duk wanda ta yi soyayya da shi sai ya gama shiga ranta sai a bincike mata shi ta ƙarfin tsiya, a barta da ciwon zuciya. Wannan yasa take jin cewa daga Usman ba za ta sake soyayya ba. Wataƙila sai dai kawai Umma ta nemo mata miji ta ba da sadakarta. Ta gyara kwanciyarta a karo na babu iyaka, sannan ta ɗan matsa fulan da take kai, ta matsar da fuskarta daga inda hawayenta ya jiƙa. Turo ƙofar Maryam ne ya katse mata tunaninta, ta ƙarasa ciki da sallama. Ta kalli Sumayya da ke kwance akan gadonta, ta ce, ya na ganki a nan kuma? Me ya samu naki gadon? Ba komai, ke ki kwanta a can. Ta ba ta amsa bayan ta saita muryarta tana ƙoƙarin ɓoye mata kukan da take. Ok. Ta ƙarasa kan gadon Sumayya, ta ajiye littafan da ke hannunta da jakarta, ta cire mayafinta ta rataye akan wardrobe, sannan ta dawo ta zauna a gefen Sumayya, wadda ke kwance tana kallon bangon ɗakin. Ta dafa kafaɗarta daga baya ta ce, Sister, are you okay? I'm fine, bacci kawai zan yi kafin magariba ta ƙarasa. No, you are not. Kuka fa kike, har fulanki ya jiƙe. Ta faɗa tana taɓa inda hawayenta ya jiƙa a kan fulan. Shiru suka yi na ɗan lokaci. Jimawa kaɗan Maryam ta gaji da sauraron amsa Sumayya. Ta ce, ko ba kya son shigowa ɗakin ne? Umma ta ce sai kin shigo. In ba kya so ai ko falo ne sai mu koma, ko kuma in yi wa Umma magana. Ta jiyo ta kalle ta da jajayen idanunta da ke zubar da hawaye kamar an kunna famfo. Ta tashi zaune ta jingina da katakon gadon. Ta kalle ta suka haɗa ido, ta sake fashewa da kuka har da shashsheƙa. Ta kamo hannuwanta duka biyun sai kuma ta sake. Ta matsa ta rungumo ta, ita ma ta fara fitar da hawaye tana faɗin, don Allah me ya faru? Me kike yi wa wannan kuka? Ta zare jikinta ta sake jingina. Ta kalli Maryam ɗin cikin rawar baki ta ce, Umma ta ce ya rabu da Usman. Ta buɗe bakinta cike da mamaki, sannan ta sa hannuwanta duka biyu ta rufe. Ta sauke hannuwan sannan ta ce, me yasa? Wai saboda wannan abin da ya faru? Ta ɗaga mata kai alamar e. Ta jinjina kai tana cewa, haba dai, ita ma Umma ya za ta yi haka? Kenan an ma ji tsoron matar tasa. Ai wallahi bata isa ba. Kina son mutumin nan kuma shi ma yana son ki. Duk wani abu da ake nema a wajen mijin aure yana da shi. To ai bai kamata a hana ku aure ba saboda wata banzan matarsa. Ni ki bari zan yi wa Umman magana. Amma ai wannan ma bai dace ba. Ta goge hawayenta da gefen hannun rigarta sannan ta ce, ba sai kin yi mata magana ba. Usman ɗin ma ya zo kuma Umman ta sanar da shi ya rabu da ni. Subhanallahi. Ya aka kika bata ta yi magana da shi? Kai gaskiya kun kwafsa ke da Umman wallahi. Ta yi murmushin yaƙi ta ce, ni ma na amince da haka Maryam. Ba zan iya zama da matarsa ba. Rayuwata za ta koma abin tausayi ne. Tunda kin ga ita ta yarda da tsafi. Tsafin nan fa gaskiyar me shi ne. Idan ta jefa wani abin bai same ni ba, in ta jefa wani sai ya same ni. Haka kawai ta sabauta ni? Ke ma kin san ba zan iya rayuwa kullum cikin masifa ba. Ke ma ba za ki so gani na a cikin wannan rayuwar ba. Ta share ƙwallon da ta taru a kurmin idonta. Ta zuba fuskarta a tafukan hannunta sannan ta buɗe a hankali. Ta ce, kina son shi kuma shi ma yana son ki. Ba a yi wa soyayya adalci ba idan aka raba ku. Ta dafe ƙirjinta da hannunta na dama tana murmushi kuma a lokaci guda tana fitar da hawaye. Ta ce, wallahi ina son shi. Ban ma san yadda zan kwatanta miki ba. Kuma shi ma na san yana so na fiye da yadda nake tunani. Amma ina ga haƙurin shi ne zai fi mana sauƙi. Tunda Hausawa ma sun ce idan so cuta ne, haƙuri magani ne. Idan ba haka ba ni da shi za ta yi ta jifa da tsaface-tsafacenta, mu rasa natsuwar da muke buƙata a auren.
I'll be fine, insha Allah. Like all the other times. Ta matsa ta rungume ‘yar uwarta suka sake fashewa da kuka. Tabbas ba a yi wa yayarta adalci ba. Ta zama kamar wata kayan gwaji a soyayya. Duk wanda ya zo sai ya ƙure malejin soyayyarta, sai kawai wani abu ya raba su. Anya za ta iya bari yayarta ta yi asarar soyayyar Usman kuwa? Idan ta bari Usman ya subuce mata, to wa za ta aura? Amma tabbas kamar yadda ta faɗa, ba za ta jure ganin ‘yar uwarta cikin damuwar da auren Usman zai jefa ta ba. Dan tabbas irin Usman shi ake kira da mijin marainiya. Nan suka zauna suna jajantawa har aka fara kiran magariba, sannan suka tashi da niyyar sallah. A haba Sumayya, Hausawa fa sun ce ba a san mace tuwo ba sai miya ta ƙare. Shin ya kamata ki sare tun yanzu? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum.